العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana ta Juma'a 25 ga watan 11 da manzon Allah da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1446, wanda in ya tabbata yau muna 23 ga watan 5 miladiya ta aiwa Annabi Isa ɗan Maryam alaihi assalam na shekara 2025 in ya tabbata. Kamar yadda muka saba karatu a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shiga bartawa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wanda muna cikin Kitabul Azkar, babin da malam Imamun Nawawi yake karantar da mu falalan ambaton Allah a babin zikirin da mutum musulmi zai yi da safe da kuma marece, wanda a satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen hadisi na 3 a cikin babin. Insha Allah za mu tashi hadisi na 4. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mala ya ce wa anhu anna Abubakar as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu qala ya Rasulullah murni bi kalimatin aquluhunna idza asbahtu wa idza amsayt. قال قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة رب كل شيء ومالكه أشهد أن لا إله إلا أنت أعوذ بك من شر نفسي وشر الشيطان وشركي. قال قلها إذا أصبحت وإذا أمسيت وإذا أكلت ملجأك. رواه أبو داود. Abu hadisi daga wurin ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muri bi kalimatin aquluhunna idza asbahtu wa idza amsayt. Ya manzon Allah ya rami Allah tabbata gare shi, umurta da kabarin kalmomi in wa ne Allahumma fatir samawati wal ard.
Alimul gaibi wa shahada, kai ne mahalicci. Na yadda ba wanda ya cancanci a bauta masa da gaskiya sai kai. A'udhu bika min sharri nafsi, ina roƙon ka tsare ni sharrin kaina, wa sharri shaytani wa shirki, sannan ka tsare ni daga sharrin shaytan da shirkansa. Ala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kula idza asbahata, ka faɗa idan ka wayi gari, wa idza amsaita, haka idan kai yammaci ka faɗa, wa idza akasta malji, akan ka zo ka kwanta ka faɗo inda kalmomi din. Wannan hadisi Abu Dawud ya fitar da hadisi cikin sunan Abu Dawud, sannan Imam Tirmizi shi ma ya fitar da hadisin, sannan ya ce hadisi ne mai kyau kuma ingantacce, wanda babban malamin hadisi al-muhaddis al-asari Ashan Muhammad Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne ingantacce, wanda Imam Abu Dawud ya kawo lambar hadisi na 5667, Imam Tirmidhi a lambar hadisi na 3392, Imam Ahmad shi ma ya fitar da hadisi a cikin Musnad nasa a mujalladi na farko shafi na 9 a lambar hadisi na 51. A shan Muhammad Nasiruddin Albani, kamar yadda muka bayani, al-Muhaddis al-Asari, babban malamin hadisi na wannan zamanin, ya ce hadisi ne ingantacce. Ya fitar da hadisi a cikin silsilatul ahadisi sayyi'a. Na'am. Malam Salulu Sabin mai shari'a ce a shar hadha min askari alladhi tuqalu fi sibahi wal masa. Wayannan su da zikirin da ake so musulmi ya faɗi da safe da kuma yamma. Wallazi allamaha annabi sallallahu alaihi wasallam Abubakar, wanda ya sanar din sai manzon Allah ne sanar da sayyidina Abubakar, Allah shi kara masa da haisu kan a lokacin da sayyidina Abubakar ya ce allimni, ka karantar da ni. Fa allimuhu annabi sallallahu alaihi wasallam zikran wa du'aan, zikiri da addu'an da yad'u bihi kullama asbaha wa kullama amsi, duk lokacin da ya yi safiya da lokacin da ya yammaci. Ya ƙola radiyallahu an, Allah shi ƙara masa ya dama sai na bakar tambaye manzo Allah, sai manzo Allah ya ce masa qul Allahumma fatir samawati wal ard aliman ghaibi wash shahada. Allah kai da wanda ka kaki halittar samai da ƙasai baka gani a gurin kowa ba. Alimul ghaib, Allah kai ne masanin abin da yake ɓoye, ba wanda ya san abin da yake ɓoye sai Allah. Kaga ka jijjina ma Allah kenan. Wa shahada, Allah shi ya san abin da ke bayyane. Rabba kulli shay'in wa malika, kai ne malicin dukkan komai, kai ne mamallakin dukkan komai. Malam Salihu Usaimin ya ce qul Allahumma fatir samawati wal ya'ni, in kace Allahumma fatir samawati wal ard, abin da kake nufi ya Allah, ya Allah, ya fatir samawati wal ard, ya wanda ya kage halittar samai da ƙasai, wa fatiruhuma, wanda ya halicce su, yani annahu khalaqahuma azza wa jalla. Allah mabuwayi maɗaukaki shi ya halicce su gari misalin sabiq, ba tare da ya ga kamar su a gurin kowa ba. Bal abda'uhuma wa awjaduhuma, Allah ne ya kage su sannan ya samar da su min al'adami, daga lokacin da babu su, min gairi misalin sabiq, ba ya ga misalin a gurin kowa ba. Da kace alimul gaibi wa shahada, ai alimun man gaba anil khalqi Wa ma shahiduhu. Allah shine masanin abin da ya buya halitta, shine masanin abin da halittar suke gani a fili. Allah shine masanin abin da gobe zai faru. Ko da ka shirya ga abin da za ka yi, dan Allah bai kaddara maka ba, Allah ya san wannan abin zai canzu a gare ka, amma kai baka sani ba saboda baka san gaibi ba. Ba wanda ya san gaibi sai Allah. Ayoyin Alkur'ani da yawa suna faɗin haka. Alimul gaibi. Waye alimul gaibi? Allah. Fala yusiru ala gaibihi ahad illa man irtada min rasulin. Allah shine masanin gaibi, baya bayyana gaibi ma kowa she manzon da ya yarda da shi, sai Allah ya bayyana masa gaibin, ya iya gane wannan abin da ya buye din, ba tare da shi wannan manzon ya san gaibin ba. A wannan ayan manzo Allah bai ce wani manzo ya san gaibi ba, kana da gurin muna buƙata. Manzo Allah ya ce ne wannan aya tunda an saukar da ayan ne ayan manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallam, ina ya fassara cewa wannan ayan yana gwada ya san gaibi. In akwai muna buƙata. Wa indahu mafatihul gaibi la ya'lamuha illa hu. Mabudan gaibi gaba ɗaya yana gurin Allah, ba wanda ya san sai Allah. Qul la ya'lamu man fi samawati wa man fil ardi ghaiba illa Allah. Kace musu ba wanda ya san gaibin da yake sama ko a ƙasa sai Allah. Walau kunta a'lamu al-ghaiba lastakasartu min alkhairi wa ma massani as-su. Inna na san gaibi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da na aikata aikin alkhairi da yawa, da wani mummunan aiki, da wani mummunan amma bai same ni ba. In gaibi mai sunan gaibi ba wanda ya sani sai Allah. Ba wanda ya san lokaci da ranar da na tashin alkiyama sai Allah. An tambaye manzo Allah ma ce bai sani ba, kamar da malaika Jibril bai sani ba. Sai ya tambaye shi alamominta, sai ya faɗa masa alamomi. An talida al'ammatu rabbatiha wa an tara khufatan kaza da kaza. Ai alimu ma gaba anil halq wa ma shahidu. Abin da ya buya mahalitta da abin da suke ganin sa, li anna Allah ta'ala ya alamul hadir wal mustaqbal. Allah shi ya san abin da yake yanzu da abin da za a fuskanta gaba, wa mali da kuma wanda ya wuce. Kace rabbu kulli shay'in wa malika, yani ya rabbu kulli shay'in wa malikahu, ya mahalicin dukkan komai, ya mamallakin dukkan komai. Wallahu ta'ala huwa rabbu kulli shay. Allah shine wanda ya halicci komai, ba wani abin da wani ya halitta sai Allah. Turawa ma da suke ce atom, wai ba halittar ƙwayan zarra aka yi ba, a ƙarya suke yi. Komai Allah ne ya halicce shi. Eh, komai dole ka yadda cewa komai Allah ne ya halitta. Allahu khaliqu kulli shay. Allah ne ya halicci dukkan komai. Wa huwa malika kulli shay, sannan shi Allah shine mamallakin dukkan komai. Wal farqu bainar rabbi wal malik, malai ce bambanci tsakanin arab da al malik fil hadha al hadith, anna rabb huwa al mujid lil ashiya. Rab shine wanda ya samar da abubuwa, al khaliqu laha, sannan shine wanda ya halicci abubuwa din. Wal malik huwa allazi yatasarrafu fiha kayfa yasha. Kaga ce al malik wanda yake juya su yanda Allah ya ga dama. Zai ga yanzu ka gama shirya har ka tafi kasuwa, Allah ya kaddara ba za ka isa kasuwan ba, Allah zai karɓi ranka, sai kawai ka turo mala'ika ya karɓa. Kaga shi yake juya rayuwanka. Ga abin da ka kudurta za ka yi, sai Allah ya karkatar da kai zuwa ga wani abu, sai ya mantar da kai.
Ka shirya da kai kaza da kai kaza, in ba shirin Allah ya kama ne shikenan sai Allah kuma ya canza maka zuwa wani abu. To a matsayinka da mai imani dole ka yarda da wannan. In ka samu mai kyau haka Allah ya kaddara, in ka samu sabaninsa haka Allah ya kaddara. Sai ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hayu da Abdullahi dan Abbas kan jaki. Sai ya ce in da ka nemi taimako, nemi taimakon Allah. Idan sta'anta fasta'in billah. In da ka nemi taimako, nemi taimakon Allah. A ƙarshe manzo Allah ya ce masa inda mutanen duniya za su haɗu gaba ɗaya don su amfana da kai da wani abu, ba su isa su amfana da kai da komai ba sai da abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara maka. Inda za su haɗu su cutar da kai, ba za su iya su cutar da kai da komai ba sai da abin da Allah ya kaddara maka. Alƙalamin da aka sa ya rubuta, ya rubuta, takardar kuma ya bushe. Kai naka kawai bi za ka yi, in ka bi kawai abin da ka gashi mai kyau, baka da ƙarfi, baka da dabara, haka Allah ya kaddara maka, ka gode ma Allah. Abin da kaga sabanin haka, alhamdulillah ala kulli hal. In ka ga abin da kake so, alhamdulillah bi ni'mati tatimmu biha salihat. Kai mumini, kawai me ya zo maka a gurinka abu ne mai kyau. Sai sa manzo Allah ya ce ajaban li amril mu'min, ga abin mamaki ga al'amarin mumini, inna amrahu kulluhu khair. Al'amarin mumini gaba ɗaya alkhairi ne. In abin da yake so ya same shi, abin da ya faranta masa rai, ya gode ma Allah. Gode ma Allah shine alkhairi a gare shi. In wanda baya so ya same shi dai ya haƙuri, ya hakurin alkhairi ne a gare shi. Manzo Allah ce ba mai samun wannan sai mai imani. Ya ka ake buƙata a matsayin ka dai mai imani ka yadda da haka. Malam Salihu Usaimin ya ce ashhadu an la ilaha illa anta. Da kace ashhadu an la ilaha illa anta, ataru bi lisani wa qalbi, na furta a harce na kuma na ajiye a zuciyana, annahu la ma'budu bi haqqi, la ma'budu bi haqqin illa anta. Ba wanda ya cancanci a bauta masa da gaskiya, in an bauta masa a samu sakamako da aljanna sai Allah. Fa kullu ma ubida min dunihi bautan bautan kuma ɓacecce da waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu bi haba'an mansura. Da gabatar wa kafirai aikin su ranar alkiyama cewa ga aikin da suka yi mai kyau amma da ba su zo da musulunci ba, bautan za su dawama wutan ba bautan Allah ba ne. A matsayinka na musulmi ka gode ma Allah da ba wani wanda kake bauta masa sai Allah. Kuma sallah ba shi kaɗai ba ne bauta. Neman agaji in ka shiga tsanani, in ka nemi agajin wani malami a lokacin da ka shiga tsanani, wanda ba wani wanda ake neman agajinsa a wannan sai Allah, in ka kira malamin ka yi shirka ma Allah. Inda yanzu za ka shiga cikin wani tsanani, gobara ya zo ko wani hatsari ya zo, ka rinka kiran sunan wani malami ka ce ya Shehu zo da kanka, ya mutu shekara aru aru, ka yi shirka ma Allah. Sai sa sallah ga cewa iyyaka na'budu, ya Allah kai kadai ne wanda dan bauta mishi, wa iyyaka nasta'in, ba wani wanda ya isa nemi taimakon sa ya Allah sai kai. Ka tabbatar da wannan kuma a gani a aikace. Lokacin da kai tuntube kira sunan Allah, ka ambaci Allah. Amma in kai tuntube kace sallallahu alaihi wasallam, ka shirka ma Allah. Ba a neman agajin manzon Allah haka shiga irin wannan tsananin. Shi ma manzon Allah da ya shiga cikin tsanani, ga kafirai sun zo masa a yaƙin Badar su 1,050. Manzon Allah sai su 300 da wani abu. Ku tuna lokacin da kuka nemi agajin Allah, Allah ya amsa muku. In an shiga tsanani ba wani wanda ake roƙa sai Allah. An ka roƙi wani malami ko ka roƙi wani annabi ko ka roƙi wani mala'ika da ka shiga tsanani, ka yi shirka ma Allah. Illa lillahi wahdahu azza wa jal, ba wani wanda ya cancanci a bauta masa sai Allah shi kadai mabuwayi maɗaukaki. Da kace a'udhu bika min sharri nafsi, Ce yana roƙon Allah tsaye daga sharrin kaina, li'annan nafs laha shurur, domin rai tana da sharri da yawa. Kama ƙala ta'ala, mala insanu zai ce kamar yadda Allah ce wa ma ubari'u nafsi inna nafsa bi la'ammaratun bisu illa man rahima rabbi. Fa idza lam yasmuka Allah min shururi nafsika, in Allah bai tsare ka game da sharruka kanka ba, fa inna tadurruka, dai cutar da kai. Domin a kullum zai ranka za ta rinka ce maka ai ya kamata ka aikata kaza, ai aljanna ne mai rabo ne, ai ya kamata ka yi kaza, an ce taɓa kiɗi taɓa karatu. Kaga duk wannan wahayin shedan ne. Dama Allah ce shedan yana wahayi ma majibincinsa, inna shaytana la yuhuna ila awliya amri yujadilukum fa ya'atumuhum, Allah ce fa innakum idhan la mushrikun. Daga kar ka yadda ka roki Allah, Allah ya tsare ka daga sharrin kanka. Sai sa manzo Allah tsaya miki Allah tabbata gare shi a huɗu batul haja na sama yaka ce wani uzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Sai manzo Allah ce man yahdihillahu, duk wanda Allah ya shiryar da shi fala mudilla lahu, ba wanda ya tsayatar da shi. Idan ka ga gaskiya da zaka faɗa wa mutum, amma mutum sai ya kibi, to Allah bai shiryar da shi ba. Kamar yadda wani ya bi ka wayo, ya bi ka komai, amma Allah bai shirya da shi zuwa musulunci ba, har yanzu a kafiri yake. Shirya da Allah ne. To balantana kuma kar ka sha waki kai ta faɗa mu wani hadisi kaza kaza ne, hadisi kaza ne, kaga bai bi ba. Da kuma a fili sai shari'a riƙa masa wani wanda a ce ba kai kana tare da suwa ne, eh ai bai kamata ka kai tare da suwa ba. Sai kaga malami ne, sai kaga rashin tsoron Allah, eh sai ya dinka tufafin da ya wuce masa idan sawo. In ya je wajen wanda yake tsoron kai zarge shi sai ya sake. In ya zo cikin wani sunna sai ya daga, saboda yana tsoron wani shi ko ina ya zama daidai. Kafin manzon Allah ya kima ai inda kace za ka tsaya kan gaskiya, a to dole ka samu me, ka samu yan adawa. Manzon Allah ya samu abin da ake buƙata kai shine tsaya kan gaskiya kawai. Inda ka fahimci gaskiya ne, tsaya kan gaskiya. Mai magana yayi magana, mai zagi yayi zagi, duk mai mutum mai abin da ya ga dama yayi. Bai da aljanna bai da wuta, Allah ne mai aljanna mai wuta. In ka bi shi yanda yake so ya sa ka aljanna, idan ka bi shi yanda kai kake so ba yanda Allah yake so ba, in ka mutu baka tuba ba wuta yana nan. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Amma kaga malami ne bai sa abu gaskiya, amma wasu ya raba kaba, wai sai ya raba kaba. Sai ga matsayin ka na ƙaramin ɗalibin da baka kashi ilimi ba, kai ka ji hadisin ka tsaya kyaram da kam, al'umma kuma suna zagin ka, suna nuni da wannan malam cewa ko yan tsanani ga malam wani ma ka bi shi ilimi ne. Oh, ko ne fundamentalist, yan tsananin addini, yan kishin addini. Oh, magana aibata masu tabbakatuwa da suna saboda wani malami ya zan fasiki, ya zan fajiri. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, ba ƙaramin kuskure ba ne. In ka san gaskiya gaskiya da ya tabbata maka, to ka iya bakin ƙoƙari ka bi da wannan ne. Sahabban manzon Allah sai ya mici Allah tabbata gare suka bi Allah, Allah ya makara musu kasa, Allah ya ba su kasa. Wa adal ladzina amanu wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim. Haka ake buƙata in ka san gaskiya, kar maganan wani ya hana ka faɗin shi, a san ka akan gaskiya. Manzo Allah ya ce bawa zai rinka yin gaskiya, ya rinka yin gaskiya har Allah ya rubuta shi a wajensa mai gaskiya ne, kafin mutanen da suke bayan ƙasa su yadda wani mai gaskiya ne. Sai faɗa mu da gaskiya, kowa yana abin da ya ga dama, al'umma sun shiga damuwa. Eh, Malam Salihu Sami ya ce fa iza lam yasmuka Allah min shururi nafsika, in Allah bai tsare ka daga sharrin kanka ba, fa inna tadurruka, ranka ne cutar da kai, wa ta'amurka bisu, ya riƙa umurtarka da mummuna ke. Lakin Allah idza asmaka min shari'a, amma idan Allah ya tsare ka daga sharrinta, Waqafa ila kullu khairin, wafaqaka ila kullu khairin, wafaqaka zai datar da ta kan aikata kowane alkhairi. Sai ga azumin Litinin ba zai daga maka hankali ba, azumin Alhamis ba zai daga maka hankali ba, amma idan Allah bai wafaqatar da kai akan alkhairi ba, sai ka ga wani ya wuni ma bai ci komai ba har bayan la'asar, bai yi azumin ba, bai samu ladan komai ba, yana nan. Amma kayan Allah ya baka muwafaka sai ka kai azumi. To wannan Allah ya baka muwafaka kenan, Allah gamda sai kaga ana kiran sallah zaka zo kai ne tahiyatul masjid. Wani wanda Allah bai dace shaka wannan ba, sai kaga ya zauna yana hira, a kira sallan har a shiga yana na waje yana hira abin shi, bai zo yayi tahiyatul masjid din ba, ba abin da ya zauna yana. To Allah ne bai dace da shi ba, kai da Allah ya dace da kai ka gode ma Allah. Malam Salihu Usaimin ya ce da kace min sharri shaytan wa shirki wa fi lafzi, a wani lafzi wa sharakihi, da shirkan shaidan, a wani lafazin kuma da akwaman shaidan. Irin tarkon shaidan, don shaidan yana da tarko da yawa. In yi maka ta wannan ɓangaren sai ta maka wannan ɓangaren, in bai kama ka ta nan sai kama ka ta nan. To sai ka roki Allah subhanahu wataala ya kare ka daga sharrin shaidan. Wa sharak, malam ya ce abin da ake nufi da sharak, ma yusadi bihi al-hut, abin da ake kama kifi da shi, wa tsayar da tsuntsu. Me yake na ake cewa koma ko? In a tsuntsu ne ana ce, idan a kifi ana ce kwama, in a tsuntsu ne kuma ana cewa me? Ashuta. Akwai zargen da ake ma kifi, akwai zargen da ake ma tsuntsu. Malam cewa ma ashba zalika, da abin da ya kama da wannan, li'anna shaytana lahu sharkin yusadi bihi banu adam, domin shaytan yana da koma din da yake kama 'ya'yan adam, in ma shahawat aw shubuhat, ko shahawa ko shubuhoyi. Idan ka a kawai sai ka kallon dirama a wayanka, kana kwance kana kallon dirama, in bai kama ka a wannan ba sai ce to ai yanzu akwai abubuwa kuma na sha'awa, kamar da kenan kawai kai ta kan kalle-kallen da ba laifi babu lada, domin ya hana ka karatun alkur'ani. Ai kuma da dama zuwan waya ya hana mutane karatun alkur'ani da yawa. Wani shi ba zai iya zama haka ba, musamman wani suke da waya Android version, a ya zauna minti 30 ba tare da ya shiga wani abin nan ba. Ko mafi yawan abubuwan da ake shiga din ba alkhairi ba ne. Eh, ba alkhairi ba ne. Akwai message da ake tura, kana buɗe sai kaga blue film, kana buɗe sai kaga batsa. Maimakon da baka san da wannan ba, in kana zaune zaka ɗauki alkur'ani ka karanta, to sai ka fara kada ba zuciya. Ayo baka duba shafin Facebook ba ko wani labari ya zo, kin kana duba labarin an ce maka wane ya rasu, wane ya kaza, shi ke da sai ka binciko labarin kuma da zaka ga wani labarin sai maka ai ga labarin wace mace kaza kaza, sai ka buɗe kuma sai ka ga abin kuma a ce akwai sabon Allah. Kuma wannan duk yana daga cikin alamomin na tashin alkiyama, mutane za su kaurace mu alqur'ani. Manzo Allah sai mu ci Allah tabbata gare shi ce inna min iktirabi sa'a atiful ashrar. Yana daga cikin sa'a alkiyama ya kusa, shugabanni zama ashirarai, zama mutanen banza. Sannan a kaskantar da zababbu. Sai manzo Allah ce sai a riƙa karanta musu almasnatu, tatsunoni na ƙarya. Kamar yadda yanzu naka mace ne baka kawai bala'i, sai ka ta sa waya kullum tana jin wai dare dubu, wai tana jin dare dubu. Da ba sai an sayi littafi na aiwa nan karantawa, amma yanzu shedancin yayi yawa, turawa kai da Waya ko musulmi ne yake turo, in akwai gwamnatin musulunci ana shirya da alƙur'ani, duk masu irin wannan ture-ture ne su nemi sana'a. Wallahi sai su nemi sana'a. Domin wa'annan ture-turen ne yake ɓata tarbiyya, kuma shi ya ɓata tarbiyyar al'umma. Da duk irin wa'annan abubuwa na shirme ɗin bai shigo cikin al'umma ba, amma irin ana ganin irin wa'annan fina-finai ɗin, tun ana gani a Indian film, wani ya ɗauki bindiga ya yi harbi ya kashe, to kuma ya iskan garin ku sun ɗauki bindiga sun zama muku damuwa. Yahudawa sun yi riba a kanmu, sai dai Allah kare. Eh, ko mu duba muga babban bala'in da ake nema haddasa mana, babban bala'in da ake nema haddasa mana. Shikenan kawai, shikenan sai a kawo wani labari na shiririta, kawai sai a ce ai ga matan wani ɗan ta'adda da uwarsa da je aikin haji an kama su a Saudiya. Eh, wai saboda me yasa a arewacin Najeriya Bahaushe da Bafulatani kansu na haɗe? To yanzu wani abu da ya araba kama zama suna yaƙi tsakanin su ne a cuso da wannan ƙabilanci tsakani. Eh, sai kana ji kana ganin Bafulatanin da ba ɗan ta'adda ma kana gansa ɗan ta'adda ne, kana ma jin haushinsa. To me alaƙan gyatuman ɗan ta'adda da laifin shi? Yanzu dan ɗana yana shaye-shaye, kawai sai a zo a kama na mu hukunci a kan shi. An yi mun adalci? Dan ɗan wani yana sata, ya je ya sata, sai a zo a kama uban shi. A constitution ma kawai akwai wannan. A'a, amma saboda haddasa wani gaba ne da kiyayya tsakanin al'umman musulmi da suka fi yawa a arewacin Najeriya, an nemi a wargaza arewacin Najeriya an rasa. To yanzu bari a kullo muka daina za a wargaza arewacin Najeriya. Eh, gurare biyu da suka fi musulmi masu kishin musulunci, masu tsayuwa kan musulunci, ka ɗauka da yan arewacin Najeriya, ɗauki Maiduguri, ɗauki Sokoto. To yanzu duk an haɗa rikici a tsakani. Kuma dama abin da su Yahudawa kenan suke so, a'a, su haɗa wani rikici tsakaninmu. Amma in banda damuwa da matsala irin na al'ummar, me alaƙan gyatuman ɗan ta'adda da ta'addancin da yake yi, in ba a yi ta aka kama da ta'addancin ba? Kuma har wani ma yana ji ma ba cewa eh, an kama ta ma an yi daidai. A misali yanzu ɗanka yana aikata abin da bai dace ba, kawai dan ya je ya kai sai ya zo maka hukunci, ai ba zai yi ba. Wala taziru lawaziratu wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yuhu sawfa yura. Amma saboda haddasa bala'i a tsakaninmu, haka kawai ma wani zai gaba bala'i ne ce ai su ne yan ta'adda, ai ka kama shi na ta'addanci. Haka wanda ya gaba ya ce ai su ne yan Boko Haram, ka kama shi na Boko Haram. Haka wani daga Inyamuri ya ce su ne ‘yan neman Biyafara, ka kama shi na neman Biyafara. To irin wa'innan ƙabilanci ne ake nema a cuzo cikin al'ummar mu gagar zaman lafiya. Ya kamata mu fahimci wannan, duk mai laifin an kama shi a masa hukunci, amma wanda ba mai laifi ba ne to kar a zarge shi da abin da ko da ƙabilansa ne ya aikata ko yaren shi. Wannan shine zaman lafiya, shine a cire ƙabilanci daga cikin al'umma. In an kama Bahaushe da laifi a masa hukunci, Bafulatani da laifi a masa hukunci, Inyamuri da laifi a masa hukunci, ko ma wane ne. Amma wanda bai yi ba, ko suna tagwaye ne da Hassan da Usaini, in Usaini yayi an da halarci ba za a yi ma Hassan din ba. Allah ya sa mu dace. Sai hadisi na biyar a cikin babin shi da hadisi na 1455. Wa ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala, an karbo hadisi da gurin Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kara masa yadda. Kana annabi sallallahu alaihi wasallam idza amsa qala amsayna wa amsal mulku lillah walhamdulillah la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Qala rawi arahu qala fihinna lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Rabbi as'aluka khayra ma fi hadhihi al-layla wa khayra ma ba'daha wa a'udhu bika min sharriha, min sharri ma fi hadhihi al-layla wa sharri ma ba'daha. Rabbi a'udhu bika min al-kasali wa su'il kibri, a'udhu bika min azabin fi an-nar wa azabin fil qabr. Wa idha asbaha qala dhalika aidan, asbahna wa asbaha al-mulku lillahi ila akhir. Rawahu Muslim. An karɓo wannan hadisi daga gurin Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce kana nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam, annabin Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza amsa, in yayi yammaci, qala, sai manzon Allah ce amsaina wa amsal mulku lillah, mun yi yammaci, yammaci kuma ikon Allah ne, juyawan Allah ne. Da ana safiya sai Allah ya kawo me yammaci, ba wanda ya sai ya kawo yammacin Allah bai kawo ba. Walhamdulillah, godiya tabbata wa Allah, la ilaha illallah, ba wanda ya cancanci abota masa da gaskiya sai Allah, wa da wushi kadai yake, la sharika la, ba shi da abokin tarayya. Qala rawi arahu qala fihinna, sai mai ruwa ya ce ai na ga manzon Allah ma yana faɗi gurbi wanda ya ce lahul mulku, iko naka ne, walau alhamdu, ka cancanci godiya, wa huwa ala kulli shay'in qadir, sannan dukkan komai Allah mai iko ya kan dukkan komai. Rabbi as'aluka, ya Allah ina roƙonka, khaira ma fi hadhihi laila, wannan dare da muka tinkara, alkhairin da ke cikin ta, wa khaira ma ba'da, da alkhairin da zai zo bayan daren, wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi laila, ya Allah muna roƙonka tsare mu daga sharrin wannan dare, wa sharri ma ba'da, da sharrin da zai zo bayan ta. Rabbi a'udhu bika min al-kasal wa su'il kabr, ya Allah ka tsare mu daga kasala da kuma mummunan girma. Don idan mutum ya kai wani matsayi a girma daga yana abu ba cikin hankalinsa ba, Allah ce wa man nu'amiru yunqisu fil qalb, da wanda aka bai tsawon rayuwa abin da yake iya yi ba zai iya yi ba. Daga akwai matsayin da wani zai iya kaiwa ma a shekaru, saboda ya ɗemo ce in ya je bayan gida ya fi tsari zai rugo da gudu ya ce ya ga maciji. To irin wannan rayuwar manzon Allah yana roƙon Allah kar Allah gwada musu wannan rayuwa ɗin. Sai manzon Allah ce wa a'udhu bika min azabin finnar, sannan ina roƙon Allah ka tsare ni da azabin da ke cikin wuta, wa azabin fil qabr, da azabin da ke cikin kabari, wa idza asbah, sannan idan manzon Allah ya wayi gari, qala zalika aidan, manzon Allah ya kan faɗi haka sai ya ce asbahna wa asbahal mulku lillah walhamdulillah la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rabbi as'aluka khayra ma fi hadha al-yawm wa khayra ma ba'da wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm wa sharri ma ba'da. Rabbi a'udhu bika min al-kasli wa su'il kibri, a'udhu bika min azabin fi an-nar wa azabin fil qabr. Manzo Allah yana faɗin haka. Wannan zikiri ne da ake faɗi da safe da yamma. Zaka ka kiyaye irin wa'annan zikirori din, mu kiyaye shi. In mun kiyaye shi, Allah subhanahu wataala zai kiyaye mu da dukkan sharrin da zai same mu. In kaga ya same ka sabanin abin da kake zato, to bayan ko gaba ne zama ka alkhairi. Na'am. Sai hadisi na shida a cikin babi din. Wa Abdullahi bin Hubayb, an karɓo hadisi daga gurin Abdullahi dan Hubayb, bidomil qa al-mu'jama, da damma maqa'un mai ɗigo, radiyallahu anhu, Allah shi kara masa da kwale ya ce qala li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce mun qala li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ta aminci Allah tabbata gare shi ya ce mun ikra qul huwallahu ahad wal mu'awwizataini hina tumsi wa hina tusbih thalatha marrat. Ka karanta qul huwallahu da falaki da nasi in kai yammaci da in ka waye gari so uku. So uku ba so uku uku ba. Ai masa akwai macin tsakanin so uku da so uku uku ba? Ha? Yayi ne so uku? Ha? Ya a karanta su a jere so uku. So uku uku kuma shine a karanta qul huwallahu uku, falaki uku, nasi uku. To ba a karanta so uku ba so uku uku ba.
Ina fatan mun fahimta. Da safe ka karanta, Allah zai kiyaye kariyar mace. Da yamma ka karanta, Allah zai kiyaye ka har wayan gari. Eh, Allah zai kiyaye ka. In ka ga wani abin da baka so ya same ka, to gaba alkhairi ne. Eh, domin manzan Allah ne ya faɗi, mu kuma mun yadda duk abin da manzan Allah ya faɗi wallahi gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Wa'innan addu'a da zikirin ya fi ka sa laya. Laya bai da asali. A zamanin manzan Allah, manzan Allah bai yi laya ba. Wa'innan manzan Allah ka karanta wannan ya bi maka. Asali ma manzan Allah ya ce man ta'allaka tamimatan aw wujratan faqad ashraka. Duk wanda ya daura laya ko daga yayi shirka. Sai za ka tsaya wa'innan addu'o'i, tsaya ana annabi. Ko da an ce maka ai ga wani ya ce babu laifi ka yi laya da ayan alkur'ani, to annabi me ya ce? Allah bai ce wa in tudihu tadadu. In kun bi manzon Allah kun shiryu. In ka saba manzon Allah ka bata. To mu na manzon Allah muke so. In an ce ga na sahabi manzon Allah, ga na manzon Allah, na za ka ɗauka? Na manzon Allah. Allah bai ce wa in tudihu ma ba, wa in tudihu. In kuma manzon Allah ta da kun shiryu. Na'am. Sai manzon Allah ce takfika min kulli shay'in. Allah dai isar da kai daga dukkan sharrin dukkan komai, ko Allah dai isar maka daga dukkan komai. Rawahu Abu Dawud. Abu Dawud ne ya rawaito hadisin wa Tirmidhi da Imam Tirmidhi wa qala hadisun hasanun sahihun. Hadisi ne mai kyau kuma ingantacce. Sai hadisi na bakwai a cikin babin, wanda ina ga shine hadisi na ƙarshe ko? Ina ga shine hadisi na ƙarshe. Haka ne? Na? Na. Shine kuma hadisi na 1457. Wa Usman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min abdin yaqulu fi sabahi kulli yawmin wa masa kulli laylatin bismillahi alladhi la yadurru masmihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim thalath marrat illa lam yadurruhu shay'un. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. An karɓo hadisi da gurin Usman, sai na Usman dan Affan, Allah shi ƙara masa yadda, na uku daga cikin halifofi shiryayyu, wanda tun yana duniya Allah ya ce Allah ya kwa mala'ika Jibril ya faɗa masa shi dan aljanna ne. Babban sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah shi ƙara masa yadda. Yace manzon Allah ya ce ma min abdin, ba wani bawan da ya ƙoli fi saba'i kulli yawmin wa masa kulli lailati, ba wani mutumin da zai faɗi da safiyan kowane yini, sannan ya faɗi da yammacin kowane dare, ya ce bismillahi alladhi la yadurru masmihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. So uku manzo Allah ce ba wani abin da zai cutar da shi, illa lam yadurruhu shay'un, face ba wani abin da zai cutar da shi. Manzo Allah ne mai wani sallallahu alaihi wasallam, kuma karanta ka gani, kuma kai da yaqini ka gani. Eh, ko azzalimi ya tuntube da kai, sai dai ce ya haƙuri. Ko da ya kudata da niyyar zaluncin kan kuwa, Allah ne zai zo maka da kariya. Ba ga labarin wani mutumi da yana tafiya dokan daji, sai dare yayi, da dare kawai sai ya nemi guri kawai ya kwanta, kaɗan wani guri mai kyau kawai sai ya kwanta a shi. Dare ya kwanta sai karanta aikin kursiyu. Da ya karanta aikin kursiyu, da ya tashi da ya sallah, sai ya ga wani katon mutumi a gefe haka yana kwanci. Sai ce kai kuma malam yaya shi wancan ɗin? Sai ce ka zo ka kwanta min ne a gida. Ya ce dama nan ne gidanka? Sai.
Sai ce me ka karanta da aka kwanta? Sai ce akan da ayatul kursi. Sai ce tabbas manzo Allah ce duk wanda ya karanta ayatul kursi Allah zai kare shi daga duk, Allah zai wakilta mala'ika ya gadin sa har gari ya waye. Sai yasa ban samu damar cutar da kai ba. Wannan kisosi yana nan da yawa. Ko babu wannan mu mun yarda da abin da annabi ya faɗi. In Allah kaddara kaza dai same ka shikenan. Amma tunda manzo Allah faɗi mu mun yarda. Wani yana ba da labarin wasu aljinu guda biyu a zamanin magabata. Wayannan aljinin wai ɗaya aljinin ne sai ya da ɗaya ɗan uwan shi. Sai ya ce ya daga kara ne. Sai ya ce eh, saboda mutumin da aka haɗa ni da shi kullum bai ci abinci sai ya yi bismillah, ni ba ni samu abin da ci sai ya sa na rami. Sai shi kuma yake tambaya sai ya ga kayi kiba. Sai ya ce mutumin da aka haɗa ni da shi, shi da ci abinci ba yin bismillah sai sa nake cin abincin. Kaga ko ba wannan da karantar manzon Allah ya gwada me in ka zo gida me zaka yi zaka shiga gida? Ha? Bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala allahi rabbina tawakkalna. Kaga ne sai kai sallama ka shiga. Manzo Allah ce in mutum ya dawo bai shiga gida shedanu suna tare da shi. Sai babban shedani ya ce makananin shedanin ku tsaya. In kai addu'an shiga gida sai babban shedanin sai ya bi ka. In kai sallama sai ya bi ka. In an ce an kawo maka abinci baka yi bismillah ba ka fara ci sai ya ce kira wai can shedanun yan uwansa ne sai ya zo ku ci abinci tare. To yaya kai a matsayinka musulmi wanda rayuwanka akwai tsari har ya ce har kuma ka ce wannan tsarin ka sauka daga shadda. In baka tashi daga bacci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada cewa me akai addu'an tashi daga bacci, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. In ka mafarki na alkhairi ko na sharri, ka face hancin ka so uku. Manzo Allah ce in ka zo na kwanta bacci sheran na kwanciya kan karan hancin ka, ka bace so uku. Ka yi mafarki mummunan mafarki ko mafarki na alkhairi, ka yi tofi a gefen ka na hagun so uku ka ce a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi allahumma inni as'aluka khairan wa khaira ma ra'a fi manami la Allah yajurani fi dini wa dunyani wa a'udhu bika min sharri wa sharri ma ra'a fi manami la Allah yajurani fi dini wa dunyani. In da ka fita da daddare ne kuma za ka fita, ai akwai addu'an da aka karanta da ka shirya la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. In da ka shiga kasuwa ne shi ma akwai addu'an da aka ce za ka faɗi. In da ka sa sabon kaya ne ko tsohon kaya akwai addu'an da aka faɗi. Idan ka fita daga garin ku da ka je ka wuce wani gari, da ka shiga sabon gari, ka yi addu'a. In da ka tare gida akwai addu'an da aka karanta da a yi, manzon Allah ya karantar. To amma duk da haka yau musulmi mun kaurace ma irin wannan addu'o'i. Wani shi da ya buɗe shago da je an a bashi wani babban laya, sai dai shagon ya binne ya sa, ko kuma daga cikin shagon ya sa laya. Wani ma abin takeici zaka ga ƙahon rago ne ba. Ragon nan shi inda yana da iko da zai kare kansa da ba zai da yanka shi ba. Amma kuma da yake kai an mai da kai tukusheri ne, an ce an yanka rago an cire ƙahon, an zo an sassa wasu abu a ciki, an nade da laya, an ce maganin barayi ne, ka zo karata a ƙofar gidanka, kai kuma da yake wawa ne ka je karata. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Eh, ba muna kashe mu wasu kasuwa ba ne, muna faɗin gaskiya ne. Duk wanda ya wannan yayi shirka. Wannan shi ne gaskiyar magana, ka sani daras. Manzo Allah ce duk wanda ya rataye laya yayi shirka. Wa man ta'allaka tamimatan aw wutratan faqad ashraka. Abinda manzo Allah ke ne bari. In kana da wani kwaskwari mun kuma da zaka ya rage maka, kaga dama ka ce na alqur'ani wala shi dai manzo Allah ce wanda ya rataye laya yayi shirka, ya kuma rage maka. Mu kuma akan da manzo Allah muka tsaya. Wannan shi ne. Da haka ka karanta wannan addu'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai kare ka daga dukkan sharri. Kamar yadda muka faɗi wancan sati, Wani sahabi ne, tabi'i sai ya gan shi, sahabin ya samu matsalan kamar farala ya saka a hannunsa. Sai tabi'i yake tambaye sa, ya ka samu wannan? Sai ya ce ya tuna ranar da bai yi wannan addu'an ba wannan matsalan ya same shi. Ana ita da sallar asubahi, ta kawai sai ka ce bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai huwa samiul alim sau uku, ba kuma da ƙarfi ba, a cikin sukuni da nutsuwa Allah zai kare ka tun daga wannan lokacin har zuwa me, har zuwa yamma. In ka karanta da yamma, Allah zai kare ka har dare, har wayan gari. Wannan bai maka laya ba? Ya yi maka laya, domin laya bai da asali. Su ma wa'incan ɗin da suke wannan ta'addancin, su ma laya aka ba su, ba a ba su wannan ba. Kuma ko da sun yi wannan nan, su ba za su samu kariyan ba. Saboda menene? Saboda su zalunci suka kulla. Kai kuma da zalunci ba zalunci ka kulla ba, in ka roki Allah, Allah zai kare ka. Allah ya sa mu dace. Amfanin karanta irin wa'annan addu'o'i din shine mu sanya su a aiki, ko mu ringa iya bakin ƙoƙari wajen haddace su, musamman da muke zamanin da bala'o'i yayi yawa, masifu sun yi yawa. Mu yafi dacewa mu ringa kusantar Allah subhanahu wataala, musamman da aikata ayyuka wanda suka dace. Insha Allah wannan dan tsaya, abin da na faɗa ne daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wannan ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara. Inda ni da ku baki ɗaya ba mu gano kuskuren ba, amma Allah ya kaddara kuskuren, muna roƙon Allah subhanahu wataala shi yafe mana. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma man aradana bi sharrin farud sharru alayhi. Allahumma man aradana bi khairin fakir ya rabbal alamin. Ya jabbar ya qari ya zal jalali wal ikram. Fasubhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.